Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mun zo tarihi na manzon rahma sallallahu alaihi, muna bayani game da sunnan manzon Allah da kuma yadda aka hana dawwana sunnan manzon Allah, da yadda aka kona ta, da yadda ma aka tattara dukkan abin da yake hannun sahabbai baki ɗaya da suka yi tsammanin za a duba ne a gyaggyara idan akwai kuskure domin a haɗa tadwinin sunnan manzon Allah. Amma sai suka waye gari gaba ɗaya wuta tana cin wannan sunna ta manzon Allah, an kona ta baki ɗaya. Kuma duk da cewa siyasar halifa na biyu shine littafin Allah ya shi, amma sai muka samu cewa kuma ana ukuba kan wanda ya tambayi littafin Allah, kuma aka ma hana magana da shi da zamansa har bala'i ya fada masa. Ya kasance mutum mai daraja a mutanensa, amma har ya mutu cikin bakin ciki da bala'i yana kaskantuwa, wato kamar Subayg ko Subayya bin Usail. Wannan shi ne ya sanya za mu ga Ibn Abbas ya zauna shekara 1 ko shekara 2 bai iya tambayar halifa na biyu ba aya ɗaya daga cikin littafin Allah, duk da ko kusancin da suke tare da shi wajensa bai taɓa tambayarsa ba aya. So da haka yawaita masu karanta Kur'ani shi kansa ya zama matsala. Kamar yadda za mu gani cewa a Abu Musa ya rubuta masa cewa alhamdulillah, mayawaita karatun Kur'ani sun yawaita. A shekara ta ɗaya rubuta masa, a shekara ta biyu rubuta masa, a shekara ta uku da ya rubuta masa. A shekara ta uku da ya rubuta masa, sai halifa na biyu rubuta masa cewa inna bani Isra'il innama halakat hinama kathurat qurra'uhum. Bani Isra'il sun halaka ne lokacin da masu karatun Kur'anin su suka yawa. Saboda haka ya hana yawaita masu karanta Kur'ani, maharata Kur'ani suka karanta sakamakon wannan hari. Saboda haka wannan yana nuna cewa an hana hatta da karatun Kur'ani yayi yawa daidai gwargwado. Ana son shi kamar yadda sunna aka bata haddi sosai da iyaka sosai ta zamanto ya kaɗan, haka ma masu karanta Kur'ani da hardace shi aka yi ƙoƙari aka taskace su suka zama 'yan kaɗan. Kuma aka zartar da wannan da zurfafa sosai domin akwai idanu akan dukkan wanda ya zaƙe. Saboda haka idan ka zaƙe ka ba da hadisi za ka sha bulala. Shi sa za mu ga Amr bin Maimun yana cewa ya zauna da Abdullahi bin Mas'ud shekaru masu yawa bai taɓa jin ya ce ƙala Rasulullahi ba sai sau ɗaya, sau ɗaya tal. Ka kaddara Abdullahi bin Mas'ud ka zauna da shi shekaru masu yawa amma bai taɓa ce maka ƙala Rasulullahi ba, saboda me? Yana jin tsoro. Abdullahi bin Mas'ud ba wai baya son ba da hadisin ba, amma idan ya bayar security suka kai sunansa ya gama yawo, ba zai sake fita daga Madina ba. Sannan kuma akwai bulala da ake jin tsoronta, tsananin tsoro, bulalar halifa na biyu. Saboda haka yana cewa ma Sha'abi yana cewa na zo na tare Ibn Umar shekara ko shekara biyu da shekara 2 ko shekara 1 da rabi ban ji ya faɗi hadisin manzon Allah ko ɗaya ba. A gani ko ya sambe shekaru masu yawa a wata ruwaya. Haka ma Zaid bin Arkam da wanda ya ce ba mu hadisi sai ya ringa cewa na tsufa na manta, saboda yana jin tsoron ba da hadisi ko kuma baya son ba da hadisi, imma dai saboda ya yarda da waccan fikira ta rashin yaɗa hadisin manzon Allah ko kuma jin tsoro da zai iya yiwa. Za mu ga abin nan. Amr bin yake cewa Audi yake cewa mukan zauna a Kufa shekaru babu wanda ya sai ce maka ƙala Rasulallah. Amma abin mamaki shine a daidai wannan lokaci za mu ga akwai waɗanda suke Ahlul kitabi ne da sun musulunta, su an buɗe musu waje suna ta ba da karatu kuma suna nakaltowa daga Attaura da Injila. Kuma tun lokacin manzon Allah wannan ya fara faruwa har manzon Allah ya fusata, musamman halifa ɗaya na ɗaya da na biyu suna zuwa masika wato madaris suna karatu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya musu su goge abin da suka rubuta, ba su goge ba har manzon Allah ya fushi, amma suke cewa ma ga irin abin da aka karanta da irin naku ne. Na'am, manzon Allah bai hana ka zuwa karɓo hikima ba inda take, amma ba makarantu irin na Yahuda ba da sauransu. Shi yasa manzo ya fushi ya hana zuwa, amma da yawa ba su hannu gaskiya da zuwa ba. Hatta da littafai da ya ce su wanke su goge ba su goge ba. Har ma wata rana Halifa na biyu yana cewa manzo Allah ya ce nuna min rubutun, na nuna masa, sai ya sa yawunsa sai ya goggoge rubutun. A wani wata rana ma ya fushi yana cewa ka sani da Musa ya dawo da ba abin da zai samu shirya a cikinsa sai ta hanyar biyayya na lokacin Musa hayyan masu ya illati bai. Sau da haka manzo ya hana sosai dam, duk da yawanci ba su hannu ba, sun ci gaba da zuwa makarantu. Kuma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi, irin su Ka'abul Ahbar sun samu dama, sai suka shelanta musulunta su bayan manzon Allah ya rasu da kwana ɗaya, cewa su ma sun gane musulunci gaskiya ne, suka zo. Kuma babban takaici sai aka buɗe musu kofofi daidai lokacin da ake kofin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi, a daidai lokacin su kuma suna samun hanyar shiga masallaci, suna ba da fatawa, suna ba da kissoshi. Saboda haka sai zamanto wannan ya faru. A wannan abubuwa da suka faru a cikin tarihin musulmi suna da takaici sosai matuƙar gaske na hana hadisai. To bayan hana hadisai sai zamanto an samu dole neman makwafi. Waye zai kwafe wannan gurbin hadisai? Dole akwai makwafi, don mutane ba za su tsaya haka nan ba, ba saka kai babu wani abu. To so da haka sai zamanto ana buƙatar wanda zai ba da fatawa addini. Wayanda manzon Allah ya ce yayi wasiya da su littafin Allah da ahlin gidansa, amma littafin Allah an ce ya wadatar, amma ba a hatta da tambaya kuma a cikinsa an haramta. Tambaya a cikinsa yana iya jawo mutum bulala 100, 200, 300. Hadisai kuma an kona, ba mu san menene kuma ya rage ba. Ahlul Bait an hana mutane tambaya su, suma an hana mutane alaka da su. Saboda haka zuwa gidan Ali matsala ne ga mutum, ban tana je ɗau karatu. Sai wayanda suke suna jur'a, wayanda tun lokacin manzon Allah ake ce musu shi'atu Ali, su ne za su iya zuwa, irin Salman, Abu Zar, Miqdad da Ammar, wayanda bayan da za a yi da su. To don haka sai dole aka mai gurbin da masu fatawa. Na farko masu ba da fatawa dole suka maye gurbin hadisai. Wayannan masu ba da fatawa din wasu sun yi karɓe su, wasu ba su karɓe su ba, kamar uwar mu'mini Aisha tana daga ciki, ita ce babban mufti a lokacin halifa na ɗaya da lokacin halifa na biyu. Kuma a matsayin ta na babban mufti a wannan lokuta ta samu wato masu suka kan cewa ba ita ce tafi kowane ilimi ba, ya za a yi ya zamanta an buɗe mata ƙofar fatawa, kamar misali samari irin su Zaidu bin Thabit wanda suka yadda da irin wannan. To su da haka sai zamanto na farko masu sarakuna, wato masu mulki, halifofi ya zamanto su ne masu haƙƙin ba da fatawa. Halifa shi yake da haƙƙin ba da fatawa banda waninsa, kuma ana ce masa keɓantaccen abin da ya keɓanta da halifa shine ba da fatawa, shi kaɗai ne. Sau da haka idan ya ba da fatawa ba mai jura. Misali za mu ga lokacin da halifa na biyu yake yadda da ayat taimama, yake yadda da taimama, duk da Ammar ya sha maimaita musu cewa ka tuna lokacin da muka je waje kaza muka rasa ruwa, hannu ya burgima, da muka zo manzo ya ce mu yi taimama da sauransu, har ma ya ce mana ga yadda ake taimama, ya nuna mana ayat taimama, ayat taimama ta sauka. Amma tun da halifa na biyu bai yadda da yin taimama ba, in ka rasa arwala sai dai ka zauna ba sallah, ba za ka yi taimama ba, in ba za ka yi arwala ba, ba za ka yi taimama ba. So da haka sai zo yake gaya wa Ibni Abu Musa al-Ash'ari ya zama shaida akan ya halatta a yi taimama, amma ya ji tsoro, ya ce a shi yana ganin duk abin da halifa ya gani shi kenan, saboda haka ba zai iya ba da shaida akan wannan ba, saboda tsoron halifa da ke cikin zukatan mutane a wannan lokaci, domin yana da mataki kwakwara da yake ɗauka kan mutum idan ya saba wa umarninsa. So da haka sai zamanto hukunci da fatawa haƙƙi ne da yake banci halifofi a wannan lokaci, babu wanda yake da iko yi sai su. Na biyu, mutanen da aka yadda su ba da fatawa, wayannan mutane suna nan daban-daban. Babban su shine uwar muminai Aisha. Saboda haka idan fatawa ta zo, ita ce farkon wanda yake za a bata tambaya. Har ma Marwan bin Hakam yana karfafawa daga cikin Bani Umma, yana ƙarfafawa ka wannan asasi na cewa ya za a tambayi wani a cikinmu akwai matan annabi, uwayenmu, wato uwayen muminai. So da haka wannan shine babban abin nan. Kuma a cikin matan annabi din, ina ma dai an ba kowa hakkin ba da fatawa, don me yasa sai mace ɗaya za a ba hakkin ba da fatawa, yar halifa, alhali ba ta fi kowace ilimi ko kowace alaka da manzon rahama ba, ko kowace dadewa da zama da shi, ala yi halin. So da haka wani lokaci akan dan samu Ummu Salama takan dan ba da hadisai ta rawaito, amma ita ba a yarda da ita ba, saboda me?
Saboda ita ana ce mata shi'ar Ali ce, tana goyon bayan Ali. Wannan ne ya sanya Ummu Salama ta samu matsala sosai a cikin matan manzon rahama, amma tana ba da hadisi kuma da yawa wasu abubuwan takan dakatar in aka ce za a yi ta hana. So da haka wannan shine babban abin da ya faru na masu ba da fatawa. Na biyu, akwai wanda aka ba da fatawa, aka ba su izinin yin fatawa, kamar Zaid bin Sabit daga cikin samari, wanda yake yana iya ba da karatu na Kur'ani da fatawa da ba da ilimin wajibai kawai. Shi ma an ba shi irin wannan karmin. Akwai Abdurrahman bin Auf, wanda yake shi ma yana da haƙƙin ba da fatawa ko ba da ra'ayi, kuma har ma matsalar shura aka sanya ta ƙarƙashinsa, wanda yake yana cikin wannan kwamiti na Quraish. Akwai Abu Musa al cikin wannan kwamiti na Quraish, wanda bai gushe bai yana ba da fatawa shi ma a lokacin halifa na ɗaya da lokacin halifa na biyu, har ya kasance yana cikin waɗanda suka shahara da ba da fatawa na lokacin. Sau da haka akwai wannan. To wani lokaci Ali, amincin Allah tabbata gare shi, halifan manzon Allah a bisa wasiyarsa, wato wanda yake su ne wajen su za a karɓa addini, halifan kitabullah itrati, wato littafin Allah da itrata, wato tsotson gidana Ali da Hassan Hussein da tara daga yayan Hussein, kamar yadda zuwa cikin ruwaye daban-daban, wanda suna da shi a duka suka rawaito wannan fallata su da wajibcin koma gare su da ittifaki da tawatur ma gaba ɗaya kaf. Duk suna duk musulmin duniya sun haɗu akan cewa manzon Allah ya ba mu littafin Allah da sunnar manzon Allah ya ba mu littafin Allah da alayensa ne. Duk duniya ta yarda da wannan. Sai dai babban abin takaici, siyasa mai sanar da kai mai siyasa, ana yin ƙoƙarin ganin an kawar da alayen manzon Allah a gefe. Har ma malamai daga cikin wasu malamai daga malaman Ahlus sunna suka kirkiro kitabullah sunnati, duk da sun tabbatar da ba hadisi ba ne, bai inganta ba, amma kullum shi suke maimaita, kai ka ce shine abin da manzon Allah ya ce. Alhali manzon Allah ya ce littafin Allah da itrata a halin gidana su ne wato za ku bi. To su da haka Ali sau da yawa wani lokaci, misali a hajji, lokacin da Abdullahi bin Ja'far ya sa wasu kaya, za mu ga halifa na biyu ya yi masa raddi cewa me yasa ya sa wannan kaya. Sai Imam Ali yana zaune, sai yake cewa da halifa na biyu, ba irin gidanmu ake jinginawa bid'a ko jahilci ba. Saboda haka sai halifa na biyu ya ce, kayi gaskiya ya Abal Hassan, wallahi ban san kana wajen ba da ban yi magana ba. Saboda haka wani na daga ciki. Idan mun tashi lokaci na gaba, in Allah yadda, za mu ci gaba da kawo abin da ya shafi bayani kan sunnar manzon rahama, domin mu ji abin da ya faru a tarihi kafin mu shigo tarihin annabi. Wannan gabatarwa tana da muhimmanci domin mu san me ya faru tukun, domin in mun zo ba mutum tarihin annabi ya san lalle lallai la a samu wannan matsaloli da aka jingina annabi cikin kuskure ko kuma da gangan dan a rusa shi daga cikin Isra'iliya ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.